Abbas ɗan baya cikakke da hakan gana kuka yi ta bura uba ga ku ce ma mutane an ci gaba.
Wallahi.
Allah ya ɗebe mun ga ci gaba albarka Malam Abbasi. Hai, wallahi mutane ku ji tsoron Allah.
Kai ni ma bare.
Yanzu hakan ga Abbas, hakan gana mutum kuka fi kun ka biyo cikin abin ga kun kai tsaye Abbas. Muka ta rikici, muka ta bura uba da ku Abbas, kuna haɗa an ci gaba. Yanzu hakan ga kai an ci gaba na yanzu haka. Eh? Wai misa kuke ɗiyan baya? Eh? Wanga ci gaba, Allah Ubangiji, mun bari da Allah, Allah Ubangiji karya muna wanga bakin mulki. Allah shi karya muna wanga bakin mulki. Allah shi karya muna wanga bakin mulki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan musulmi na muku fata alheri, fatan ana cikin koshin lafiya. Barkamu da wannan yini na Laraba, alherin da ke cikin wannan yini Allah mai rahama mai jin kai salama da dukkanin alkhairin da yake ciki, akasin haka Allah kare mu da kare shi albarka annabi da alqur'ani. Ina yi wa lokacin musulmin duniya fatan alheri, fatan ana cikin koshin lafiya. To masha Allah. Wannan bawan Allah dai kun dai gan shi kuma kun ji bayanin da yayi, wanda shi dai dan asalin Niger ne, kuma ya fito daga tabara da shi ya fito daga ƙasar Cote d'Ivoire. Gida ne zai zo. Sannan a cikin bidiyo ne ke lokacin da ya kun san dole in zaka zo da Cote d'Ivoire zaka zo Niger, daga Cote d'Ivoire zaka zo Niger, dole he ka biyo ta Benin. Benin to hanyar mu da Benin kun san santir ne, a rihe take. An rihe boda tsakaninmu da Benin. Yanzu ina ne zai iya biyowa? Cikin biyu ne, ko shiga ta Najeriya ko kuma ya zo ta Benin. Yanzu ya biyo hanyar Benin, sai da ya zo cikin Benin ya shiga jirgin ruwa zai zo yake wannan bidiyon da kuka je na yi. Sai yake kiran wani mutum mai suna Abbas. Yanzu Abbas, irin ci gaban da kuke ci adda kwai a Niger kenan. Shi wai bai biyo ta boda ba, abu a buɗe bai biyo ta boda ta kan gada. Shi kuma na labarin arhe take. Yanzu ta ruwa ne zai zo, shi ne ke gaba ci gaba bane. To daga nan ma ai ya isa ka cire maganarka. To sai ya ci gaba da cin mutunci da wulakanci da shugabanninmu, abubuwa dai da dama ya tafafaɗi. Har da yana su Allah ya isa ba su yahe ba. Wa ka ba kuɗin aron kuɗinka, ko kuma wa ka ba bashi ya cinye ma? Ko kuma wa ci amanaka? Haka ke barin mutane da Allah. Kuma sai ya ce su wannan bakin mulkin ma Allah ka ƙarshen wannan bakin mulkin, yake addu'a yana roƙon Allah, Allah kawo ƙarshen bakin mulkin nan. Yanzu wani baki, yanzu ko gida ne zaka zo. Kuma gidan da ka shigo, saboda Allah lokacin da ka zo baka tarro ƴan gidanku lahiya ba. Yanzu in an ƙasar ba tsaro, kai kana ga ka tardo wannan gidan naku, kai ba ka sha zawa gidan ba. Wa'annan da kake tsine ma, da kake gaba in mulki ne Allah sabke su. Lokacin da ka zo da tsaron Allah da taimakon Allah, baka tarro gidanku ba lahiya lau, baka tarro iyalanka ba cikin ƙoshin lahiya da iyayenka. Yanzu idan babu zaman lafiya a garinku, kai ka shigo garinku ko ka taso daga Cote d'Ivoire inda kake? To babban mutum dai mai hankali kamar wannan, wanda ana mashi kusan shekara 52 ko da biyar ma yana maganganu irin na yara. Inda yaro ne ma ƙarami a ce eh wannan yaro ne ƙarami kar a biya shi, amma babban mutum kamar wannan, to wannan sabkashi take da wuya ga Niger. Kamar yadda muka samu labari, mota bakwai ta ikuna ta je ta ɗauko shi saboda me? Saboda ya yi maganganun wannan na cin mutunci da na wulakanci. Shi kuma doka ne, doka ne. Inda kake can zamne Cote d'Ivoire ɗin, duk daɗin Cote d'Ivoire ba ta yi maka ba inda gidanka yake, ba ta yi maka ƙasarka. Duk daɗin ƙasa dole wataran sai ka barta, tunda ba ƙasar ka bace, sai dai in rai ne halin sai ka zo inda kake, inda ka dasa kwanka ana. Amma sai ki to maganganu. To wannan ya zame ma al'umma ishara ga duk iri-irin shi masu niyyar yin wannan abin. To duk wanda ke irin wannan abin bai tsira ba, billahi lazi mutum bai tsira ba. Ta ko ina ina iya shiga ɗauko ka. Kai kar ka ga wannan abubuwan wanda ake wannan abubuwa aka ƙyale mutane. Diplomasiya tana iya sa a ɗauko mutum ko daga Faransa ne ko daga Amerika a kashi Nijar in yi rishin mutunci ba. Wallahi ƙyale ku ne kawai ake. Wannan diplomasi ɗin da kaji tura suna faɗi, wallahi dalilin ta ana iya ɗauko kowa a maido shi gida. Mutumin kawai shiru ne aka ƙyale ku saboda shugabannin ƙasar ce a gabansu, ƙasar ce suke so su dawo da ita daidai kamar da iyayen gidanku wanda suke baku umarni ku je ku yi irin wannan cin mutuncin suka ɓata. Kuma yanzu tahiyar kama yanzu an ɗauke ka can, in ka je kun wurin shushu aka kai ka, in ma ina aka kai ka, ka yi bayanin wa ya sa ka kake wani magana ko kuma wa baka kuɗi don ka zo ka yi wannan abu. Kai da ka shigo gida ka zo abu lahiya lau, ka gode ma Allah mana.
Har Allah ƙetare da kai daga cikin ruwan da bai juyar da kwale-kwalen ba. Ba za ka iya ma Allah godiya ba daga can inda kake kullum, inda kake zamana a cikin ɗarɗar ne kake, tunda ba ƙasar ka bace. Duk wani tashin hankali ka ta tashi ma, duk abin da ka tara can zaka bar shi. Ta abin da ka tara kake ko kuma ta ranka zaka yi ka komo gida. ‘Yan gidanka ma sai sun dame ka, maza dan Allah dan Annabi ka komo gida, wannan tashin hankalin ba mu jin daɗin shi. Jama'a, ku riƙa sanin abin da kuke, wallahi mutum ya kiyaye bakin shi, mutum ya iya wa kanshi. Allah Ubangiji ya kiyaye. Wannan da ya shiga hannu, kuma kai ne ishara ga sauran jama'a ‘yan uwanka masu irin wannan ɗabi'a irin taka. Latijo, shekara 50 kusan da biyar, ba yaro ƙarami ba ka wato kana mummunan magana. To wannan da ya shiga hannu. Wannan ɗan uwan naka da yake cewa shi ma ya bidiyo, to ya rage ga mai shiga rijiya, ko ta ta kai ko ta baya ko ta ta diddiye daga dama. Kuma duk wanda ya ce mu zai iya haɗe gatari ko ta zama riƙe mai ya haɗe shi, ba ruwanmu. Eh, assalamu alaikum jama'a.